العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1437 hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan shida, shekara ta 2017 a 16 a lissafin Turawa. A barkanmu da asubahi da sake gamuwa a wannan masallaci, a wannan makaranta mai albarka da muke tattaunawa akan abubuwa da suka shafi iyayenmu mata. A yau, da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala, za mu yi magana ne akan matsaloli na yawan mutuwar aure, matsaloli na yawan mace-macen aure, yawan saki da maza suke yi, da kuma yawan abubuwan da mata suke yi auren su yake mutuwa. Kafin in fara magana akan wannan matsalar, zan yi shimfiɗa in kammala abin da na fara magana jiya na cewa mun samu a musulunci riwayoyi sun tabbata cewa addinin Allah addini ne da yake kula da mace. Kuma kamar misalin Umar Ibn al-Khattab, akwai riwayoyi masu banƙaye da ya ta samun wato fafatawa, ko ke ce ɗauki ba daɗi, tsakaninsa da mata, inda ya ba su hakkinsu, ya kula da su ƙwarai. Har ma wata rana Umar ya yanke hukunci a matsayinsa na babban khalifa, ya yanke hukunci akan wani abu. Wata mace ta daga hannu a masallacin Juma'a yana huɗuba, ta ce da shi, a me dalilin da yasa zai yi wannan? Za mu zo mu tattauna a kai duka don nuna goyon baya akan cewa lallai shari'ar musulunci ta ba wa mata ma dama, suna da 'yancin su, ba kamar yadda masu fada da musulunci ko ƙoƙarin shafa wa musulunci kashin kaji suke shafa masa cewa musulunci ya danne hakkin ya mace ba. Na faɗa jiya cewa Sayyidina Umar ibn Khattab baya ɗaukan hukunci da mataki sai ya tuntuɓi mata, musamman akan abin da ya shafi su mata ɗin. Yastashiruhunna, yana neman shawaran mata. Sabani yadda mu yau ba a neman shawarar tasu da yawa, sai kaɗan daga cikinmu. Alaƙar mace da mijinta, Umar baya yanke hukunci sai ya nemi shawarar mace, don ita tafi sanin harkar gida. Haƙurin mace yayin da mijinta ya tafi ya batta, Umar baya yanke hukunci sai ya tuntuɓi mace, ya ji shin iya gwargwadon wata nawa ne mace za ta iya daurewa ta jure mijinta baya nan ta ci gaba da haƙuri. Abin da ya faru shine, an yi wani lokaci da aka tafi jihadi, maza suka tafi jihadi. Sayyidina Umar kawai ya zo wucewa, sai ya jiyo wata mata tana faɗin wata magana mai ban tsoro, tana cewa: "Falaulallah, fa wallahi laulallah wa khawfu iqabihi la hurrika min hada sariri jawanibu." Wata mata ce mijinta ya tafi ya batta, ya tafi yaƙi, mai gidanta ya tafi ya batta. Ashe ta gaji da zama, ta gaji da jira, ta kasa haƙura. Umar da kunnensa ya ji tana cewa, da ba dan wallahi, da ba dan tsoron Allah ba, da kuma ba dan tsoron azaba da uƙubar Allah ba, wallahi sai an girgiza wannan gadan, wallahi sai an yi amfani da wannan gadan an samu biyan buƙata. Kinaya ne na cewa da ba dan tana jin tsoron Allah ba, da ba dan tana jin tsoron ukubar Ubangiji da zai mata in ta yi zina ba, wallahi ta gaji, haƙurinta ya isa, sai ta je ta nemo wani Ya yi amfani da ita akan gadanta a motsa gadon. Umar ya ce subhanallah. Ya tambaya ya ce wannan matar me ya same ta? Aka ce ranka ya daɗe, ai ka tura mijinta ne ya tafi jihadi, ya je ɗaukaka kalmar Allah, ya kuma daɗe bai dawo ba. Ba yunwa ne yake damunta ba, ba rashin kuɗin cefane ne yake damunta ba, ba wani abu yake damunta ba, a'a mijinta take da buƙata. Tunda ku an yi aure kuma shine mijinta, ba a bata dama ta fita waje ba, to ko lalle ya kamata mijinta ya zama kusa da ita. To bari ku ji abin da ya faru. Sayyidina Umar dan Khattab da ya tashi bai tsaya ko ina ba, yana cikin tashin hankali da damuwa saboda damuwa da harkar mace. Ya je ya kira yarsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Hafsa binta Umar, Hafsa zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Hafsatu matar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce ki kira mun sauran matan sahabbai, za mu yi shawara da ku. Ya kira su yake cewa don Allah ina tambayan ku a matsayina na halifa, shin kwana nawa ne, wata nawa ne, shekara nawa ne mace take iya haƙuri mijinta ya tafi ya batta baya gari? Iya gejin malejin haƙurinta wata nawa ne? In ji wa? In ji Umar. Yake tambayan wa? Matar Annabi yarsa Hafsa da kuma sauran matan sahabbai. Ina mazajen da suke tafiya cirani su watsar da matan su tafi su ba su shekara 1, shekara 2, wani shekara 3 ma. Ina yake? Wallahi wai ya tafi nema, wai ya tafi biɗa, ya tafi cirani. Mata su zauna suna ta haƙuri, mace da aurenta shekara guda cur suna ƙasa guda da mijinta, wai ba zai zo ba, ya tafi nema, kuma ba zai je neman mata wurin zama su zauna a can ba. Wannan fa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Idan cirani mutum zai tafi ya ɗauki matarsa ya tafi ciranin da ita, ba cirani ba, su je hacci da mana ma su je su yi a can. Amma mutum ya zo ya ba da yarsa ga mutum, ka ba wa yaro yarka, ya aure ta, an yi biki hayya hayya, wata 1 wata 2 ya haɗa boronsa ya danna ya tafi cirani. Yarinya ta zauna tana cikin yarinta tana buƙatar mai gidanta, ba wadataccen abinci, ba wadataccen kulawa, ga jin tsoro, ga rashin nutsuwa, ba mai kai ta asibiti, ba mai kai ta unguwa, ba mai mata kaza. An zaunar da ita saboda al'adar mu ta Bahaushe ba Fulatani, shikenan sai ya buga ya tafi kawai. Yarinya ta shekara 1, wata shekara 2 ma, wani ma waya ma ba a samun sa, dan inda yake a cikin ƙauye ne babu ma waya. Haka za ta yi ta haƙuri, in abincinta ya ƙare ta aika gidan baban yaron, shi kuma ya kararrauto dan abin da zai bata a ɗauka a bata, in ya ƙare tana jin kunya ta daɗa aikawa, wai ya tafi cirani. To ni ban yarda da wannan ba, kuma ya kamata iyaye su sake lale. Kuma idan mutum yana so zai tafi cirani, haƙura da auren mana. In ya gama ciranin nasa, ya gama neman kuɗi, sai ya dawo gida ya zauna, ya auri mata su zauna tare. Yau za ku ji abin da musulunci ya faɗa cewa mace ga ka'idar da aka ajiye, ko cirani mutum zai tafi, ga iya watannin da aka ajiye mutum ya tafi ya bar matarsa. Ɗauki takarda da biro ki rubuta don ki nemi yancinki. Kuma lallai mu da muke da iyaye, muke da 'ya'ya mata, to lallai idan muka zo ba da 'ya'yanmu za mu yi aurar da su, sai mun kafa sharaɗi. Ba zan zo in ɗauki 'yata in baka ka tafi ka bar mun nauyi ba, ba abincin kirki ba, bini bini a aika ai ta kawo mata masara, ai ta kawo mata shinkafa, uwarta tana ciyar da ita. Kai kana can ka tafi cirani ka samu kuɗi, kana cin abinci a hotel. In ma ba mai tsoron Allah ba ne ba ma yana bin matan banza. Zan yi ta kawo muku isoshi na matan da mazajen suke tafiya su ba su a nan gurin, ku sha mamaki, ku cize yatsa. Umar ya tara waɗannan mata, kuma ku ji wannan fatawa ta fito ne daga gidan Annabi, matar manzon Allah ne ta ba da fatawar. Ya ce wata nawa ko kwana nawa ko shekara nawa mace ne za ta iya haƙura mijinta baya nan? Sai su wannan matan suka haɗa baki suka ce gashi, tasbiru shaharan. Ɗabi'ar mace ne in mijinta ya tafiya ya batta, To tana iya zaman haƙuri wata guda. Wannan zaman haƙuri ne na watan farko, dole haƙuri za ta yi ta yi. Na biyu kuma suka ce sun matashtaqu shaharan, sai shauƙi ya kama ta, shauƙin mijinta, ta ta kewansa, ta ta tunaninsa, ta kasa bacci. Idan ta buɗe ido sai ta ga kamar za ta gan shi a ɗakinta. Wannan sai ta yi wata guda tana wannan. Wata na uku suka ce sun mata ta'allamu shaharan, raɗaɗin rashin mijin kuma, raɗaɗi na ciwon ba mijinta shine zai kama ta a wata na uku. Haka za ta ɗauke watan nan gaba ɗaya tana jin ciwon rashin mai gidanta a tattare da ita. Kowace mace za ta shiga gida ta ja ƙofa da mai gidanta a ciki, ke kuma kina nan kina zaune kina ta birgima ba miji. Ina yake? Ya tafi cirani, ko ya tafi biɗa, ko ya tafi aikin soja, ko ya tafi aikin ɗan sanda. Ban muku maganar soja da ɗan sanda ba kan, akwai wanda gaba ɗaya rayuwarsu ma ba sa tare da matansu saboda tsabar zaluncin ƙasar nan. Zalunci, sai a ɗauki sojoji a kai su wuraren ayyukansu a garurukansu, a hana su gidaje da za su rinka saka matansu, sai a bashi ɗan matsatsen ɗaki ɗan kit, daga shi sai jakarsa sai takalmansa, ba da inda zai sa matarsa. Matar soja sai haƙuri, matar ɗan sanda sai haƙuri. A bashi dama ya fita wajen gari ma ya kama gidan haya ya zo da matarsa, ba sa bari, kullun duti. Sai ka ce shine injin niƙa, sarkin aiki. Me amfanin aikin da babu hutu a cikinsa? Suka ce to wata na uku raɗaɗi ne zai kama ta, raɗaɗi. To wata na huɗu ba, sai suka ce wa tafqidu sabraha ash-shahr ar-rabi', a wata na huɗu kuma za ta rasa haƙurin ma ga baki ɗaya, kawai ta bushe. Yanzu komai ma zai iya faruwa. Duk mijin da ya tafi ya bar matarsa, to bayan wata 4 komai zai iya faruwa. Iya ƙarfin imaninta, iya juriyarta, iya sakacinta da rashin ƙarfin imani, iya ɓarnar da za ta yi. Daga nan sai a fara buge-bugen waya, a fara tuno tsofaffin samari, bari ta kira tsohon saurayinta ya ɗauke mata kewa. Daga nan sai a fara fita yawo, a caba kwalliya ana fita yawo, tana matsayin matar aure tana fita yawo dan dai ta dan samu sauƙi. Daga nan kuma in ba tsoron Allah sai a fara neman maza kuma. Wannan ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ɗarin banza. Haka ake a ƙasar nan. Daga nan Sayyidina Umar ya tashi da gaggawa ya kafa doka ta musulunci, ya ce daga yau duk mutumin da zai tafi, duk sojan da zai tafi yaƙi ko zai tafi wani wuri jihadi dawa, to kada ya yadda ya tafi ya bar matarsa sama da wata 4. Wata 4, idan wata 4 yayi ya dawo gida. Wannan matar Umar ya ce ina mijinta? Aka ce ai wane wane. A ce a gaya masa ya je ya dawo daga garin da yake. Khalifa ya ce ya dawo wajen matarsa. Bawan Allah aka kai masa sako, murna masha Allah, ya dawo gida cikin ni'ima, ya zo ya tarar da matarsa shiru kike ji kamar ba abin da ya faru. Ku yanzu ai mata ne, in tambaye ku gani ga ku, dan Allah akwai daɗi miji ya tafi ya bar matarsa? Akwai daɗi? Ba daɗi. Ko ba zaman lafiya wallahi wani lokacin sai ka ji gwanda yana gidan da ka ɗan ji ɗuriyarsa. Yanzu gida yana da daɗi mai gida baya nan? Yanzu mazajen ku ko aikin hajji suka tafi ya kuke ji dan Allah? Kuna Allah Allah su dawo. Mai gidanki ko umra ya tafi sai a zo ana miki jaje, wance fa sai mun yalfa, sai mun yal, sai haƙuri, mijinki kuma baya nan ya tafi, yaushe zai dawo? Kina nan kina duba agogo. Mu mun sani muna gani idan muka yi tafiya, duk da wa'azin nan da muke yi, wallahi matanmu har awanni suke irgawa. Sai a bugo a ce yanzu kan maka saura maka fa awa kaza, an lissafa yaushe zaka dawo, yaushe jirgi zai sauka, yaushe zaka iso gida, har awanni wallahi suke lissafawa. Kin ga ashe akwai hakki mutum ya tafi ya bar matarsa ya watsa kashinta. Akwai hakki mutum ya ce wai ya tafi makarantar allo ko ya tafi neman kaza da sauransu. In dai da hali to duk inda ka je, duk inda kai wata 4, dan Allah ka yanko biza ka dawo ka dan ga iyalinka.
Wannan shine mutunci, shine musulunci, shine kima, shine daraja. To a nan gurin tambaye ku da Allah, wannan ba kulawa ce musulunci ya bawa ya mace ba? To a tsarin Bature babu. Turawan da suke zagin addinin Musulunci cewa Musulunci ya shiga hakkin mace, ba su da wannan tsarin. Musulunci ne kaɗai yake da wannan tsarin. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. So wanda mijinta yake cirani, ba cewa ne yake je ki haɗa kayanki ba kuma yanzu. Yawwa, dan na san halinku, yanzu yanzu in an yi wa'azi sai ku ɗau zafi. Yanzu bayani nake, karatu nake. In Allah ya dawo miki da shi, tunda yanzu ruwan shuka ya sauka, watakila zai dawo. In ya dawo, duk inda ya yi noma ya yi shuka ya haɗa jakarsa zai tafi, ke ma ki haɗa kayanki. Ina za ki? Tare za mu tafi. Yaya za a yi hakan dai za a yi tafiya tare za mu yi. Ka buga waya ka nemi gidan haya, da ni da kai za mu tafi. Ya magana 'ya'ya? Duka tare za mu tafi da su. Ba ka da hali, ba iko, tsaya ka nemi sana'a nan, ina ganin ka kana gani na. Don Allah ki haƙuri, wallahi ba zan daɗe ba. To na baka wata 3, wata ukun ma haka a daddafe zan je. Dan ga abin da matar Annabi ta faɗa na Hafsa: watan farko wata ne da mace za ta iya haƙuri, wata na biyu wata ne da mace za ta yi shauƙi, kullum tana tunanin wato mai gidanta, wata na uku watan raɗaɗi, haka zuciyar za ta yi ta raɗaɗi ba miji, dan mace sai da rayuwa da miji. Wata na huɗu kuma Allahu a'lamu, komi zai iya faruwa. So na baka wata 3, idan ko baka dawo ba wata 3, to ka shirya zaka ganni da kayana da jakana a tasha. Sai dai ka ji an ce ga matarka ta zo neman ka. Ai wata mata haka ta yi, mijin ya tafi, an nema an nema ya ki zuwa. Don Allah ku yi haƙuri, ina zuwa wata mai kamawa. To Allah ya kawo ka lafiya. In an buga, ku yi haƙuri, wata mai zuwa zan zo. In an dada bugawa, in Allah ya sa nan da sati 2, in dai wata ya 15 zan zo, watan sama zan zo. Ta jira ta jira bai zo ba, ai sai ta haɗa kayanta, ta haɗa kayanta gaba ɗaya ta zuba a jaka, sai tasha. Direba, kai ni gari kaza, nawa ne? Ta lale kuɗin ta biya, ko waya bata masa ba. Daman ta gama bincike ina yake sana'a, ina ne wurin aikinsa. Ta dira a gari lafiya da sauran rana, ta ɗauki mai tasi ta ce kai ni wuri kaza. Tana zuwa ta je ta tarar da mai gidanta cabe shabe yana cikin kayan aiki, kayan sana'a. Sai ta tura ta ce ka je ku je ku gaya wancan mutumin ya yi baƙuwa. Aka je aka aika, baƙuwa kuma a nan garin? Ce ai ƙwarai, to mu dai an ce mana ga wata mata can dai da ɗaurin kaya tana jiran ka. Baya tsammani ya je, yana zuwa sai ya ga matarsa, ya ce wance, ta ce wane, yau lafiya kuwa? Ta ce wallahi lafiyar kenan, in ba lafiya ka ganni mu tafi gidanka. Wallahi ni ba ni kadai nake zaune ba, da mu je ka nema mun ɗaki, na dawo ni ma nan na tare a nan garin zan zauna tare da kai za mu zauna. Ya rasa inda zai sa kansa. Ni wannan matar fa aure na fa ta burge ni tsaf. Saboda me? Dan ta ga za a kassara ta. To ke din dai ba cewa ne ki je ki haka ba, amma dai ki ƙoƙari ku daidaita da mai gidanki. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta faɗa, kuma ni na gaya muku. Ya rage gare ki in za ki bayar da yarki nan gaba, ki san wace ka'ida za ki kafa. Wannan tafiya a bar matan shi yake kawo lalata, ana shigar da wasu 'ya'ya ba gidan ubansu ba. Wannan tafiya a bar matan shi ke kawo ki ga matar aure ta fita tana bara, tana roƙo. Wannan tafiya ɗin a bar mata yakan jawo mutuwar aure. Kuma wannan yasa sai ki gama mutum 'ya'yansa ma ba su san shi ba. Sai gadarar ya zo, da ya zo bini bini ta ɗau ciki ya tafi ya batta.
Wani tun da aka ɗauki cikin watan farko wallahi ba zai dawo ba sai ta haihu. Ta haihu ma yaron ya fara cin tuwo tukunna za ki gan shi ya dawo. Yau me aka yi? Kowa ya tsaya ya duba sana'ar da ta dace da shi da aikin da ya dace da shi. Duniya dai ga ta nan tana da faɗi, wurin nema yana da yawa. Kuma ma irin yadda ka ɗora wa kanka rayuwa, haka rayuwa za ta zo maka. Gabar magana ta biyu a nan, wata rana Sayyidina Umar ya ga sadaki ya yi yawa, mutane suna tsananta sadaki, mata suna tsananta sadaki, suna sa kuɗi mai yawa idan an zo aure, ana gajiyar da sahabbai da tabi'ai wajen aure. Sayyidina Umar zan sai ya ɓaci, ya hau mumbari ya ce shi kuma yau sai ya kafa dokar da zai iyakance sadaki, a daina tsanantawa maza sadaki. Ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya ce kada a yadda sadaki ya zama abin da zai hana yin aure. Lalle mata ma idan suna sa sadaki da yawa za a rinka barin su ba aure su ba, lokacin auren su yayi ba samu mai aure ba saboda sadaki ya tsanani. Gaskiya ne abin da Umar ya faɗa. Dan akwai waɗanda akan sadakin nan sai a fasa aure. Shine Umar ya ce to ya kafa doka daga yau kada sadaki ya sake wucewa kaza. Ya shimfiɗa wasu kuɗi ya ce su ne iya kuɗin sadaki. Wallahi in gaya miki, yana cikin huɗuban nan sai ga wata mata a cikin huɗubar ta daga hannu ta ce, ya Umar, ya khalifata Rasulullah, khalifata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min aina laka hada? Ya halifan annabi, ya kai Umar, a ina ka samu hujja da dalilin da zaka iyakance wa mata sadakin su, bayan Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa ataitum ihdahunna qintaran? Allah ya ce ku bayar da sadaki mai tarin yawa. An ce qintaran wato kuɗi mai yawa, ba a faɗi iyakansa ba. Allah bai iyakance ba, sai kai halifa zaka iyakance? Ai kowace mace matsayinta sadakinta, darajarta sadakinta, kimarta sadakinta. In mace ce mai kaza, mai ilimi, mai matsayi, mai wace ce, yar suwa ne, yar kaza, sadakinta kaza. In kuma gata gata nan ne, ita ma dai sadakinta gashi gashi nan. In yar tsakiya ce sai a ba da sadaki tsaka tsaki. Amma a zo a iyakance a ce sai kaza za a rinka bayarwa. Ta ce ina so in samu hujja daga ina. Wallahi in gaya muku, tana gama wannan magana sai Umar yake cewa asabat imra'atun wa akhta'a Umar. Yace wannan mata ta yi daidai, Umar kuma yayi kuskure. Ina muku nasiha ku sauƙaƙa sadaki, kada ku tsananta wa mutane sadaki, amma ban iyakance iya abin da za a bayar ba. Kuma a haka ake tafiya har yanzu. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, mafi albarkar aure shine wanda aka yi sadakinsa mai sauƙi. To amma shi kansa annabi bai ce naira kaza za a bayar ba. So ashe ba daidai ba ne wani ya zo ya yanka wata dokar da Allah da manzon Allah ba su yanka ba. Idan kuna fahimta na a nan, ya ku iyaye na mata, ashe wannan yana nuna mace tana da freedom of speech ko freedom of expression. Za ta iya magana, za ta iya wato bayyana ra'ayinta, ta yi bayanin mai take so, kada a hana ta magana. A nan nake so na buga muku misalin wata al'adar wadda ba daidai ba ne muke yi. Mutum ya aurar da yarsa tana zaman aure, ya aurar da yarsa tana zaman aure, sai suka samu saɓani da mijinta. Ya ganta ta dawo gida, sai ya kira mijin, sai ya haɗa su wuri guda, wai zai musu sulhu. Idan an zo zaman nan sai ya ce mijin ya yi bayani. Idan mijin ya gama bayani, kawai uban nan sai ya ce an tashi, baki da kirki, baki da mutunci, wallahi idan ya sake kamun karan ki kin yi kaza, kya samu gidan da zaki zauna. Ashe baki da tarbiya, ashe baki da kirki, ni zaki nuna ke ba mai tarbiya ba ne, kaza kaza kaza. Yarinya tana so ubanta ya bata dama ta yi bayanin halin mijin, uban sai ce ba ki magana ba. Kun ga nan ya hana ta magana. To addinin musulunci bai yadda ka tauye hakkin mace ka hana ta yin magana ba, ko da ko ubanta ne kai da ka haife ta, ko da ke uwarta ce da kika haife ta. Lalle ne a bata dama a ce a yi haƙuri ta yi bayaninta. In ta yi ƙarya a ƙaryata ta, In ta faɗi son zuciya a gyara mata, amma a zo zaman sulhu an ce wai sulhu, an bar ɓangare ɗaya ya yi ta jawabi, ɗaya kuma an hana shi magana, wannan ba sulhu ba ne, wannan danniya ne, wannan murɗiya ne, kuma auren ba zai ci gaba da tafiya ba. Dan idan ya je ma wulaƙanta ta zai ci aikin banza, ba mun je ma ubanki ma san baki da kirki, ko magana bai baki dama kika yi ba, zai zo ya ci gaba da aikata wannan laifin. Amma idan kun bata dama ta yi bayani, wataƙila a cikin bayaninta akwai abu na gaskiya, za a fahimci kuskuren mijin. Shi kuma a lokacin uba sai ya amfani da wannan dama ya yi wa mijin fada, ya ce to kai kuma abu kaza da kake yi ba daidai ba ne, ka daina yi. Wannan shine daidai. Ko kuma a zo a keɓance kawai uba ya je zauna da mijin yarinya, bai zauna da yarinyar ba, shikenan kawai a zo an yanke hukunci, shi ma wannan ba daidai ba ne. In dai har Sayyidina Umar yana huɗubar Juma'a, mace za ta tsaye da shi ta faɗi ga ra'ayinta ga fahimtarta, to ban ga dalilin da mu a gidajenmu za mu rinka tukuikuye matanmu mu hana su magana ba. Ko kuma matarka a gida ta yi wani abu na laifi, ka zo ka rufa ta da faɗa, kana ta gobara, kana ta bala'i, ta ce dan Allah mai gida ka bani dama na yi magana in gaya maka dalilin da ya sa abu kaza ya faru. Ba zan saurare ki ba, ba zan saurare ki ba, ni ba na jin magana ki, ai na san ki baki da kirki, maƙaryaciya ce ki, wannan ba daidai ba ne. A yi haƙuri a saurare ta ya mai gida, a ba ta hakkinta a matsayinta na abokiyar zama, tunda ba zama ne na dictatorship ba, ba zama ne na dictatoriya ba, ba zama ne na ba da command da doka kawai sai abin da ra'ayinka shine daidai ba, ba haka ake yi ba. Dan ku annabi ya zauna da matansa, wani abu ya faru kuma ya ba su dama sun yi magana. Ga misali, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansa sun yi ra'ayi akan wani abu, suka yi mai magana kuma ya saurare su, duk da cewa akan kuskure ne suka yi maganar. Wato ɗabi'ar sahabbai ta kasance suna aiko da kyauta gidan annabi, kyauta gidan manzon Allah suna aikowa. Amma idan sun zo aikowa sai su kintaci ko su kirdadi daidai ranar girkin Nana Aisha, sai su aika kyautar annabi ranar yana ɗakin Aisha. Ashe wannan abun yana damun su sauran matan. Wai yanzu kyautar ma in za a aiko sai a bari sai ranar girkin Aisha za a aiko. To gaskiya mu ba za mu yadda da wannan ba. Wannan matan annabi, a gidan annabi aka yi wannan abun. Dan ki sani kishi ba wai naki ne ke kaɗai ba, a'a, har matan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam su ma suna da kishi. Aisha kan ma fitowa ta yi karara ta ce tana gaya wa duniya cewa ita fa imra'atun ghayura, ita fa mace ce mai kishi. Ta ce ita fa kishin ta hadda matattu ma take yi. Ta ce ita kishin ta hadda Khadija take yi. Ta ce ban taba ganin Khadija ba, ban taba haɗuwa da Khadija ba, amma ina kishinta. Shikenan sai mata suka hada zance, aka ce yau dai in manzon Allah ya dawo za a yi mai magana. Manzon Allah yana dawowa sai suka kira shi, suka same shi inda yake, suka nemi daman za su yi mai magana da girmamawa da mutuntawa. Suka ce ya Rasulallah, muna da koke a matsayinmu na matanka, muna fatan za ka saurara mana. Ya ce bismillah ku yi bayani. Suka ce da wani dalili kuma me yasa idan za a zo kyauta, za a kawo kyauta, sai a rinka bari sai ranar kana ɗakin Aisha za a rinka kawowa? Mu ba za mu yadda da wannan ba, ba mu yadda da wannan ba, a gyara. Sai manzo Allah ya dariya, ya san cewa abin ne ya soke su, kishi. Me yasa ya dariya? Saboda ya san ba laifinsa ba ne, ba laifin Aisha ba ne. Kuma bai taba zama da sahabbai ya ce musu in za ku kawo min kyauta ku rinka kawowa ranar girkin Aisha ba. Ra'ayin sahabban ne kawai. To yanzu wannan magana shikenan sai ya tashi ya je ya huɗubar Juma'a ya gaya sahabbai daga yau kar ku sake kawo kyauta a ranar girkin Aisha, ku rinka kawowa a sauran girkin matan. Ya kamata ya je wannan bayanin har ma a gane cewa a gidansa akwai wata matsala. Bai yi ba, ya rabu da su a haka, dole suka yi haƙuri. A wata riwayar Fatima yarsa suka aika suka ce ki je ki sa musulunci ya kula Ya ce akwai hakoki da ya kamata a baku. Mace tana da hakki na rayuwa, ana ce da shi haƙƙul haya. Yanda kowa yake rayuwa a duniya, ke ma ya halatta ki rayu. Namiji yana rayuwa, ke ma za ki rayu. Kuma ba a ce a kashe ki ba, kamar yadda ba a ce a kashe namiji ba. Duk abin da za a cutar da ɗan adam aka hana, to ke ma kin shiga ciki. Akwai alhissu ala karamatil mar'a, kwaɗayi dangane da tsare karamci da darajar mace. Akwai abin da ake ce da shi alhaƙul musawa, haƙƙi wanda yake na daidai wa daida. Misali, ke 'yan Najeriya ce, namiji ma ɗan Najeriya ne, so kina da 'yancin da duk ɗan Najeriya he is entitled to. Duk abin da ɗan Najeriya ya cancanta yi claiming a matsayinsa na citizen na Najeriya, ke ma you are entitled to ki wannan claiming ɗin. Ma'ana kin cancanta ki yi da'awar ke ma za a baki haki. Idan ba ku fahimce ni ba, yadda gwamnati take yi wa maza da makarantun maza da wane ne na maza, to mata ma sun cancanta dole a yi musu wannan. Ba inda aka ce a bambanta musu, daidai wa daida. Kuma at-tafriqatul unsuriyya, bambancewa da ake na kabilanci tsakanin namiji da mace, wannan ba karantarwar addini ba ne ba. Sannan akwai haƙƙul hurriya, kina da yanci, kowane ɗan adam yana da yanci, freedom, rights. Namiji yana da rights, ke ma kina da rights, kina da freedom, freedom of speech, freedom of expression, freedom of movement, freedom of selection ko freedom of choosing something da Turawan suke faɗa. Duk mace tana da shi, namiji ma yana da shi, kuma Musulunci bai haramta wannan ba. Kina da dama ki zaɓi abin da kike so, abin da ba kya so kuma ki ce ba kya so. Ba a ce ke dan mace ne shikenan ba. Bari in buga muku misali yanda za ku gane muna da matsala. Yanzu mai gida idan zai sayo wa 'ya'yansa kayan sallah, sai ya ɗebi 'ya'ya maza sai ya tafi da su kasuwa. Kuna ji na? Kuna ji na ko? Sai ya ɗebi 'ya'yansa maza sai ya tafi da su kasuwa, sai ya je shagon huluna, ce kowane yaro ya zaɓi hular da yake so, kowa ya darje ya zaɓi hular da yake so, ya saya kowa choice ɗinsa. Sai ya je kuma shagon takalma, ya ce kowane yaro ya zaɓi takalman da yake so, sai ya zaɓa. Idan an je shagon shadda, sai ce kowa ya zaɓi shaddar da yake so, ko su haɗu su zaɓi wacce suke so a yi musu iri ɗaya anko. Tabarau ɗin ido, kowa sai a ce ga wanda yake so. A lokacin da zai tafi ɗin nan yana da 'ya'ya mata duka, sai ya bar su a gida. Idan ya je kawai sai ya duba atamfa mai 'yar sauƙi, mai 'yar arha, sai ya je sai musu, ba tare da ya ba su wato 'yanci su zaɓi nasu ba. Idan ya je 'yan kunne, sai ya zaba musu wanda ya gaya masa. Takalma ma sai ya nemi gama garin takalma da ake sawa kawai ya sassaya musu haka. Yadin hijabi ma ko hijabi ma sai je ɗaɗɗaukan musu. Ba a ba su dama a ɗauke su kamar yadda ake ɗaukan 'ya'ya maza a kai su kasuwa su zaɓa, ba a yi. Da yawa maza ba sa yi, da yawa iyaye ba sa yi. To shi ma wannan abun ba daidai ba ne, zalunci ne sunansa. Allah sa dai wannan karatun kuna gane shi. Kun ga akwai aiki a gaban mu ko? Wato wani abun da nake gaya muku kuna ganin sa kamar wasa, wallahi dan ƙaramin abu mutum zai a gidansa, wallahi sai jefa shi wuta. To ni shawarar da nake bawa iyaye, har ma in dai ma haka zaka yi, to gwanda ka ɗauki kuɗi a dunkule ka bawa uwar yarinyar, ka ce ɗauki 'ya'yanki ki tafi da su kasuwa, na baki dama ki je ki zaɓa wa 'ya'yanki, ko ki je da su su zaɓi abin da suke so. In kuɗin ya isa, in bai isa ba a yi mun waya zan ƙara kuɗi. Kaga a nan ka ba su dama uwarsu ta kai su, tunda kai baka son tafiya da 'ya'ya mata. Su kansu 'ya'yanmu matan suna sane, wallahi ba su saki jiki da mu ba. Yanzu ɗanka namiji in ka dawo zai dawo gida zai zauna kusa da kai ku ta hira, amma wallahi yarka mace kana zuwa sai dai ta lallaba ta shiga ɗaki ta buya, ba za ta iya zama wajen babanta ba, saboda baban bai nuna mata yana kusa da ita ba. Amma idan uwarta tana falo, kullum suna tare da uwarta. Ita ma kuma uwar in aka zo ɓangaren ta bata damu da 'ya'ya maza ba, da sun zo sai ta kore su, sai ta tara 'ya'yanta mata, su ne abokananta, su ne abokanan wasa da dariyanta, da ita suke da su take tafiya unguwa, da ita da su suke shiga kicin tare suke kaza. Namiji kuma daman ba ta da harka da shi.
Ne ko ba haka ba ne? Haka ake yi? Ko malam ya yi ƙari? Ban yi ƙari ba, ko na faɗi daidai? Tunda ku mata ne, to mu gyara. Amfanin zuwa makaranta mu gyara ‘'Ya'yanmu, mu yi ƙoƙari mu nuna musu dukkan su ‘'ya'yanmu ne, kada mu rinka nuna musu bambanci, dan ko hakan zai iya jawo mana matsala. Sannan akwai haƙƙu tadayyun. Lalle mace tana da haƙƙi na addini, a ba ta dama ta yi addininta. Azumi ne na nafila ake yi, karatun Alƙur'ani ne, makaranta ce ta Islamiyya. Kar a je a tura 'ya'ya maza, ita kuma a batta bara a kai ta ba. Lalle ita ma a kai ta, kuma za ta samu lada kamar yadda namiji yake samun lada a cikin dukkan wato abubuwa na ibada. Ba a ce a tirsasa mata a wani ɓangare ba, namiji kuma misalin ba za a tirsasa masa ba. Misali, ana tirsasa mace ta sa hijabi, ta lulluɓe jikinta in za ta fita, amma sai mu rinka barin 'ya'yanmu maza samari suna tafiya suna sa wani wando duwawunsu a waje, suna sa matsatsun kaya wanda ba sa iya ruku'i na kirki a masallaci. Amma 'ya'yanmu mata mun tilasta musu suna sa hijabi, wasu ma har da niqabi. Wannan yayi kyau. To ya kamata su ma mazan a matsanta musu rinka sa kaya irin na shari'a. Sannan mace tana da hurriyatul ra'ayi wa ta'bir. Lalle tana da wato yanci na ta faɗi ra'ayinta kuma ta yi bayanin irin abin da take so, kamar yadda na yi bayani. Kuma tana da haƙƙun shura, ma'ana a yi shawara da ita, kamar yadda Alƙur'ani ya yi bayani cewa muminai wa amruhum shura bainahum, lalle lamarin su wato suna yin shawara a tsakanin su, kamar yadda na yi ta bayani daga baya. Lalle ne a nemi shawarar mace akan abin da ya shafe ta, take da alaka da shi, ko abin da ya shafi gida ga baki ɗaya, a matsayinta na uwa, a matsayinta na ya, a matsayinta na yar uwa, a matsayinta na koda mai aikinka ne a gida, tana da yancin wani abin a nemi shawararta, irin masu yi wa mutum aiki a gida. Bai kamata a yi tahmishin mace ba ko a hammale ta gefe, mana a mai da ita ba a harka da ita, kawai sai dai ta ga ana yin abu a gida. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu al'adar Bahaushe, yana da matarsa suna zaune a gida, ya yanke shawara yana da fili a cikin gidansa, zai ƙara ɗakuna, zai yi gini. Wallahi bai gaya mata ba, kawai sai dai ta ga leburori sun zo sun fara tonon foundation. Kai kai, me za ku yi? Ai Alhaji ne ya ce mu zo mu tona, za mu gina masa ɗakuna biyu a nan, zai ƙara aure. Biki sai gaya miki ba, ba ki da mutuncin da zai gaya miki, sai dai ki gana yi. In kin zo, in ya dawo kika yi magana, sai ya ce kuɗin ki ne, gidanki ne ko gidan babanki ne? Sai ta ce, sai ki ce ba kuɗi na ba ne, ba gida na ba ne, amma kuɗin mijina ne, kuma gidan mijina ne. Idan kuma ba haka ba ne, ai mun bayani. Kuma wacce za ta zo ta zauna, ai tare za mu zauna da ita. Alal akalli a sanar da ni ne mata addu'a, Allah sa a gina a mata gini mai kyau, kara mata gini ribage zo ya rikito a kanta. Haka ake yi. Mai gidanki baki sani ba, kawai sai dai ki ga ya canja mota. Kawai wata rana zai kai kingwa, sai dai ki gan shi ya canja mota. Amma ya gaya miki ma yana shirin zai canja mota, Allah baki da kimar da zai gaya miki. Ya shirya zai kai 'ya'yanki makaranta boarding, ba zai zo ya zauna da ke a matsayinki na uwarsu ya ce me ra'ayinki, me fahimtar ki, za mu kai yaran nan, mu kai su ko bara mu kai su? Wallahi ba sa yawancin su Hausawa da Fulani. Sai dai mutum ya je ya shawara da mai shayinsa, wanda yake shan shayi da indomi a wajensa da daddare, shi zai shawara da shi, ko abokanansa da suke ziga shi ya miki kishiya, su za su ba shi shawara. Alhaji, ka ɗauki 'ya'yan nan na kai su makaranta kaza, ai ni ma 'ya'yana suna wurin kaza. Da ya ji abokinsa ya kai 'ya'yansa wuri kaza, shi ma sai kai su. Wallahi ba zai zo ya shawara da ke ba, sai dai ki ga ana yi wa yara shopping, za a tafi da su makarantar bodi. Ba ki da kima da za a miki wannan shawarar. Shi kuma wannan daidai ne? Wannan din kuma musulunci ne? Kuma muna da wani dalili ko hujja da ta ce mai haka? La yajuz. Akwai misalai bila adadin, ga sunan kala kala. Daman magana aure kan ba ma sai na zunguro wannan babin ba. Nan akwai matsalolin maza, kuma akwai naku matsalolin da shi yasa wasu mazan ba sa ba ku shawara akan wannan saboda gudun fitina. Akwai hakoki na zamantakewa na iyali. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Lallai mata suna da hakki Nauyin hakki akan mazajensu kamar yadda maza su ma suna da nauyin hakki akan matansu. Abun bayis basa ne, fuffuken tsuntsu ne. Duk ranar da tsuntsu yake da fuffuke ɗaya ba zai tashi ba. So Allah ya ce kamar yadda matarka take da haƙƙi a kanka, ai kamar yadda kake da haƙƙi akan matarka, to ita ma fa tana da haƙƙi a kanka. A kula da wannan. Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, a wata ayar maza suna da fifiko akan mata. Eh, lalle namiji shine babba a gida na aure, wannan kuma dole mace ta yadda. Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat, shine shugabanta, shine shugaban kasanta, shine jagoranta, shine mai ladabtar da ita yayin da ta kauce wa hanya. Dole mace ta yadda mijinta yana sama da ita, ba abokinki ba ne, abokin jayayyanki, abokin sauyin zance. Macen kirki ba ta mai da zance da mijinta. Matar kirki idan mai gidanta yana mata faɗa shiru take, ta kifa kai tana ɗigar da hawaye. Idan ya gama sai ta ce Allah ya baka haƙuri, in Allah ya so da za a gyara. Sai ya je ya miki addu'a ya ce wannan matar ta kirki ne, tana jin faɗa. Amma matar da za ta zo yana faɗa tana yi ta hana shi ma magana, ki ji namiji yana cewa to ki ƙyale ne magana mana, a ce an ki a ƙyale kan, ki bari na faɗa mana, ba zan barka ka faɗa ba dan abin da kake faɗa ba daidai ba ne. Kai yanzu har ka isa ka zo ka ce mun kaza, ka zo ka ce kai din banza, kai din wofi. To duk abin da kaga za ka yi kai me ne iyakaci ka rubuta mun takarda ne ka sake ne, ka rubuta mun saki 1000. Kuma yau ɗin nan na fita zan samu wanda suka fi ka sun fi 1000. Wallahi haka matan zamani suke gaya mazajensu, kuma fa ƙarya take yi. Zaman zawarci kawai da za ta zauna, wallahi za ta zaunu sai ta ɗebi shekaru, ko atishawa wani bai zo ya a ƙofar gidansu yana son ta ba. Ba abin da ke faruwa ba kenan. Mace ta zo ta yanka rikici, ta yanka tsiya, ta kashe aurenta da kanta, ta kashe aurenta, ta je ta yi barnar da mai gidanta dole zai sake ta. Tana ganin zaman gidan daɗi ne, wanda za su fara faɗa a gidan uwarta. Ayya an kan min fami yiɗa ɗum fa a fuɗɗi ko ni fa bana son wannan, zaki fara abun naki ko kin je kin baro gidan mijinki, mu zaki zo ki takura mana. Daga nan uwarki za ta fara miki gori. Ki ga an zo an raba abinci wata ran ba ke, ki shiga kicin aje a ce sai munyal in yajjite ya ma da hande kam. Subhanallah, kin shiga kaskanci, kin zo musu da 'ya'ya suna cinye musu tuwo. Dan dai jikokinta ne ba za ta iya magana ba, jikokinsa ne ba zai iya magana ba, amma abun yana damun su. Kun sa kin ƙara musu cefane na dole. Yaya suna gidan uban suna dan samun rufin asiri, kin kashe auren ki, kin dawo kin dora uban ki nauyin. Mai gidan ki kuma ya ki ya ɗauki nauyin 'ya'yan. Daga ƙarshe uwarki ce za ta kassara da babanki za su wahala. Kin ɗauko 'ya'yan wani kuma sai yaran sun girma sun yi ƙarfi kuma uban su ya zo ya ƙwace, in baki bayar ba ya tafi kotu. Kin gina masa su sun ci sun ƙoshi, kin biya kuɗin makaranta da waye. Akwai matar da na sani auren ya mutu, da auren ya mutu ta ɗebo 'ya'yanta ta da su miri-miri 'yan ƙanana, ya ƙi ya ba da kuɗin makaranta da za a biya musu school fees, ya ƙi ya ba da kuɗin magani da za a kai su asibiti. Matar ita take tashi da kafa, wallahi nake gaya miki, ana dan hawa abun hawa ma wallahi haka za ta ja yaran nan yan ƙanana, ta ja su ci uban tafiyar kafa ta kai su makaranta. Karfe 12 tana yi kuma duk abin da take za ta tashi ta je ta ɗauko su, ba ta da kuɗin da za ta same mashin ya riƙa ɗauko su ya kai su. Ga shegen ci, ƙananan yara akwai ci a wajen su, da an sauke tukunya za su gyare abincin da ke ciki. Me ya jawo aurenta ya mutu ta dawo gida? In uban bayi da ƙarfi sai a kassara shi. Daga nan sai ki ji an kai shi asibiti, hawan jini ya hau, wahalhalun rayuwa sun ishe shi. Ke kuma duk wanda zo zai neman ki da ya ga yaya uku huɗu ne sai ya kara gaba, yana zuwa da mashin ɗinsa, in ya ga kin fito da yara ƙanana sai ki ji pop pop prrrr ya yi gaba, bai sake dawowa ba. Me yasa? Ce tab ai mawadi bikkon eh tana da yaya. Yanzu wai mace in aka sake ta auren ta mutu, in tana da yaya, yayan nan su ne za su zamanto mata karfan kafa da ba za a aure ta ba. Ina faɗin waɗannan maganganu ne don kowa ta kiyaye aurenta.
Duk wanda Allah ya bata dan gidan miji ana zaune ana lallabawa, duk haƙuri ake. Ku tambayi iyayenku mata, ba sa haƙuri? Ga dattawa nan tsofaffi, kakanni na nan duk a zaune suke suna jin me nake faɗa. Don Allah, rayuwar aure ba sai da haƙuri ba? Ba sai an yi haƙuri ba? In mace ba ta yi haƙuri ba, aure nawa za ta yi? Sai ta yi aure 100 ma. To sai kun yi haƙuri. Haka ake haƙurin, haka ake haƙurin. Wata mata tana ba da labari, yadda tana ta ƙin zaman aure, tana rigima, tana kaza, sai take cewa, ta ce wallahi shekara ta 21 da mijina, tun da ranar da aka ɗauke ni aka kai ni gidansa, ba na son sa, ba na ƙaunarsa, ba na sha'awar zama da shi, kuma ba na jin daɗin auren. Ta ce wallahi daidai da alaƙa ta auratayya ina zuwa dai kawai dai saboda Allah ya wajabta min in masa da'a, amma ba wai dan ina so ba. Ta ce haka muka tara 'ya'ya da shi a haka a haƙurce, ni da samun sauƙi sai ranar da ya mutu. Ranar da aka kai shi kabari aka ce ya mutu, to ce to Allah ya ji kansa, alhamdulillahi. Me yasa ta yi haƙuri? Ta ce ta yi biyayya ne wa iyayenta. Duk da cewa wannan idan an duba shi a babin shari'a akwai nau'i na cuta da shiga haƙƙi, bai kamata a yi haka ba. Irin wannan zama shekara da shekaru, mace ba ta son miji, ba ta kaunarsa, ba ta jin daɗin zama da shi, kuma a ta zama a haka, ya kamata a samu maslaha gaskiya. To amma ita ta yi haƙuri, ta kau da kai. Allah ya sa mijin ma bai da nisan kwana. Lokacin da aka tukwikwiye shi aka kai shi kabari, ta ce to lokacin ne ta samu nutsuwa, ta ce yanzu ne za ta yi aure na soyayya da jin daɗi. Amma wancan ba ta yi auren soyayya ba. Kai, labarin mata yana da yawa ƙwarai da gaske, akwai matsaloli masu tarin yawa, sai dai a yi haƙuri. Muna dai ba ku shawara ku nemi yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin abubuwan da kuke aikatawa. Duk abin da mutum ya sa na son zuciya, wato na ra'ayi, to gaskiya ba zai kai shi kuma ba zai samu nasara akan abin da ya sa gaba ba. Abu na ƙarshe da zan yi magana akai akan su zan tsaya shine matsalar da take damun mu a yau, matsalar sake-sake da mace-macen aure, zahiratu dalaki. Gani ga kunan, ku ne matan auren, ku ne masu zaman auren, kuma auren baya zama. Gashi kuma lokaci yayi, ya za a yi? Na so ne mu tattauna me yasa ake yawan saki a ƙasar Hausa, me yasa yaran mu suke yin aure ba sa daɗewa. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan, kar ma in tafi da ku a nesa, a garin nan ma akwai bini bini za a zo a kira a tara kayan arziki, a yi aure, a yi biki, a yi abin da duk za a yi. Wallahi nake gaya miki, ba a je aka dawo ba, nan da nan sai ki ga miji ya rubuta takarda ya sake mace. Laifi bai kai ya kawo ba, kawai sai mutum ya rubuta takarda ya ce ya sallami matarsa. Yara 'yan mata ƙanana, matasa ƙanana, wata wallahi idan kin ganta zaki ɗauka ma bata ma shiga gidan mijin ba, amma wallahi bazawara ce. Yanzu sun ƙare, sai dai su tafi roro shuka, wata kuma ta fara gasa masara a ƙofar gidansu, wata kuma ta fara yin awara. Babu. Kuma yanzu 'yan matan ma wanda ba su taɓa yin auren ba suna nan da yawa, 'yan mata da yawa ba su yi aure ba. To duk wanda ya zo neman aure kuma kowa sai ce shi budurwa yake so, saboda bai san me ya fito da ita wannan bazawarar daga gidan mijinta ba. Wannan faɗa muku magana ku ba ta haifi ɗaya ba. Mun yi lissafi, mun yi bincike a makarantun islamiyya na mata da ake samu. A makaranta za ki ga akwai ɗaliba ta kai 300, amma wallahi kusan 200 da wani abu gaba ɗayansu yara ne 'yan mata zawarawa. Kaɗan ne matan auren. Wata ki ganta da ɗa ɗaya, ga sauran yarinta a tattare da ita, ɗanta ɗaya, mijinta ya sake ta, kuma an yi an yi dawo da ita, ya ce a'a, shi har ma an bashi wata budurwar. Kuma ga halinku, halinku ku mata wani lokacin ba shi da kyau. Mutum zai zo ya auri yarinya budurwa, ba a bincike ya aka yi ba, kawai rubuta takarda ya sake ta, sai ki ji maƙotansu Ko wasu sun bashi a ce ka zo ga wata budurwa ka aura, an baka. Kafin ma matarsa ta gama idda sai dai ki ji labari ai an bashi wata budurwa. Saboda abun naku ya zama neman kai kuke yi da 'ya'yan naku kamar yalon bello akan wulbairo. Yanzu ku ba ku da kishi na mata? Tan me mutum zai zo yana auri sake, ya aura ya sake, ya aura ya sake, kuma kuna bin sa kuna liƙa masa 'ya'ya ya aura. Idan a makaranta a ƙasa a birane ne, sai ki ga yara ƙanana 'yan mata zawarawa suna nan suna ta sayan fom na JAMB, suna zuwa suna zana JAMB, za su koma university. Yaya aka yi? Ni daman Allah ya taimake ni ban bari na yi aure ba sai da na gama sakandare na, ina da 5 credit ɗina ko 6 credit ɗina, ni makaranta zan koma. Ubanta ya zuciya ce auren ma ba za a yi ba, ki tafi jami'a kawai. Ki ganta gaba ɗaya sai ta rikide ta dawo yarinya budurwa, alhali bazawara ce ta taɓa yin aure, ta koma university tana karatu. In ba sa'a ba wallahi ba za ta yi sake yin aure ba sai ta gama university nan, wataƙila sai ta shekara 4 ko sai ta shekara 5. Akwai matar da take gaya mun, ni da ita yarinyar take gaya mun, nace ki yi aure man, tace wallahi malam tsoron auren nan nake yi, ba wai bana so ba ne, na yi shi ban ji daɗin sa ba malam, na yi wa'azi na yi wa'azi, wallahi tsoron sa nake ji malam, an mun abin da ban ji daɗi ba. Nace to ke yanzu haka zaki zauna ba aure? Tace ni dai ban ce ma ba zan yi aure ba, amma wallahi ina tsoron sa. Babana ya kira ni ya mun magana, mamata ta kira ni, amma ni wallahi da an mun magana aure ma yanzu tsoron sa nake ji, saboda azabar da mijin yayi mun. Ki ga yara duk sun koma jami'a, sun koma university suna karatu. Karatu abu ne mai kyau, amma me ya ja musu? Da suna gidan auren su an sake su. Ana wulaƙanta mata, ana wulaƙanta iyaye. Ina faɗin wannan magana wallahi ciwo ne da ya shafe mu gaba ɗaya. Yanzu ni ba zan ji daɗi ba da an aure yata a sake ta, sakin wulakanci, sakin rashin mutunci, laifin da bai kai ya kawo ba. Kawai ya zo ta makara ba ta yi mai abinci akan lokaci ba, ashe ke baki da hankali, ashe ke iyayenki ba su miki tarbiyar addini ba. A'a, kar ka sake zagin iyayena, abin bai shafi iyayena ba, in za ka yi min kai mun, ni za ki gaya bakar magana, na sake ki. Me dalilin da ya sake ta? Wai ba ta yi abinci da wuri ba, ta tafi unguwa ba ta dawo ba, ya dawo yana gaggawa, wataƙila gudawa ce ta kama shi, ya samu ta rufe gida bata dawo ba, ya rasa yadda zai, sai da ya buga ya tafi masallacin unguwarsu ya je gudawar a can. Tana dawowa ya ce tun da rashin mutunci zaki min, ni zaki rufe gida baki dawo da wuri ba, na sake ki, hada kayan ki tafi. Dan Allah kai haƙuri, wallahi tallahi dan a caba ne bata mun lokaci, ba ruwana da wannan magana, tafi gidanku. Yaya aka yi? Wani abu ya faru? Me ya faru? Ya buga wa uwarta waya yana mata complain akan abin da yarta take yi. Hajiya gaskiya ya kamata a yi wa yarinyar nan faɗa, tana mun kaza tana kaza. Ita kuma uwar watakila zuciya ta ɗauke ta. Ku dai mazan zamani ba ku da haƙuri. A nan ka zo lokacin da kake neman ta kace kaza kace kaza, muka danni yarinyar nan ba ta son ka, aka baka ita, shi kuma yanzu ka zo kana cewa kaza. Ita ma uwar akwai mai matsalar da bata iya magana da sirki ba, ta ɗauki maganganu ta yaba suriki, shi kuma yana komawa, to yau ke uwarki ta zage ni, tunda ta zage ni kuma ki kama gidanku. Dan Allah ka yi haƙuri, ka san hajiya haka take, ni ma haƙuri ne da ita, ki je ki ƙari ta da ke da uwarki can, ni dai na sallame ki. Haka za ta haɗa kayanta ta koma, watakila ba a wuce 'yan watanni ba da yin auren, ko shekara 1 ko shekara 2. Bahaushe ba Fulatani yau abin da yake kashe masa aure bai kai ya kawo ba. Da iyayenmu da kakanni wallahi ba za ka taɓa jin su suna faɗa tsakaninsu da mazaje ba. Sai mace ta shekara 40 ba ta taɓa kawo complain tsakaninta da mijinta ba. Miji bai taɓa bugawa ya je kai complain akan matarsa ba. Amma auren zamanin nan ya wuce duk abin da kuke tsammani. Sai shegen taro, a hana mutane wucewa a titi, ana gayyar ɗaurin aure da ɗauke-ɗauken hotuna, a je a yi kaza, a je a yi fati, a kashe kuɗi, a je a sai gida, a yi kaza, a kai kayan aure, ita ma alfahari, shi ƙarya, ita ƙarya, ƙarya ta haɗu da ƙarya is equals to ƙarya. A je a zauna, ba wani daɗewa za a yi ba, an yi kwalliya, an ɗauki hotuna, an yi menene, nan ya kama ta, nan sun tafi kaza, yau an yi kaza, ana menene. Ba ki da darajar da abu kaɗan idan kika yi masa sai ce kama hanya ki tafi gidanku. Yanzu ba nema ake fa ai kankan kan fa tsakanin zawarawa da 'yan mata fa a wasu wuraren Allah. Idan a gari akwai 'yan mata yara ƙanana mutum 3,000, to wallahi ba mamaki ka samu bazawara bazawara wajen 2,750. Haka ake kankan kan. Ko kin san cewa yake yar uwata akwai bazawarar da ta ma ɗauke tsammani da aure ta haƙura? Ko Kaf da zan taho karatun nan, wallahi akwai wata mace ɗalibar mu ce, bazawara ce, da ta bugo min waya. Ni har na manta ma da abin nan ɗinta. Shekaru, wallahi na santa tana zawarci sama da shekara 10 wallahi. Ta bugo mu ta ce, "Malam, muna nan dai muna zaman jira." Na ce, "Har yanzu baki aure?" Wata ce, "Wallahi malam, Allah bai kawo ba. Malam, na gaji da zaman gidan nan, ana mu mulakanci a gidanmu. Malam, dan Allah ka yi min addu'a, an je karatu ka ce a yi min addu'a." To ku sa ta addu'a, Allah ya aurar da ita. Shekara 10 ni na sani, na karantar da ita, wallahi tana matsayin bazawara. To kun ga sakin nan kamar ka ɗauki diga ne fa kana sara wa mutum. Saki rusa gida yake yi. Allah ya halatta ai saki, amma saki fa yana da matsala, musamman halin da ake ciki yanzu na talauci, halin rashi, babu wadataccen wurin zama, gida ya muku matsi, da ke da mai gidanki, 'ya'ya sun taso, 'yan mata sun girma, kuna Allah Allah ku sallame su, kowa ta je ta samu gidan mijinta. An dan zauna ta tara 'ya'ya biyu uku, kuma a zo a sako miki ita, a zo ku yi ta faman maleji, kina har hada kwanuka kuna nema mata gadon zama, wurin zama a gida. Wannan in Allah ya sa da shine darasin mu na gobe da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Na san kuna da labarai da yawa, kuma kuna da matsaloli da yawa akan sake-saken aure. Idan mun yi magana akan maza, to kuma fa za mu yi magana akan ku, dan kuma kuna taimakawa wajen yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.